أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato maganin iska sadidan. Idan ya zamanto cewa kana da bakaken iska suna damunka ko suna damunki, wanda iska suka hana shi, suka hana ta yin aure, ga maganin iska, ki yi ƙoƙari ki je ki aikata wannan. Wato mace wacce ta isa aure, amma in an yi mata magana aure sai ta ga ta tsani wannan maganan, ba ta son maganan aure, ba ta so a yi mata maganan aure, za ta iya kasance iska ne ke damunta. Kuma kai da kake yawan yin mafarke-mafarke, ko kana yawan yin mafarki kana saduwa da mace a cikin mafarkinka, ko namiji yana saduwa da ke a cikin mafarkinki, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Idan ka yi, dukkanin abin da ya shafi iska, in Allah ya so ya da sai ya rabu da kai da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin na maganin iska guda biyu zan bayar, guda biyu zan bayar. Duk wanda ka ga zai yi maka sauƙi daga cikin su, sai ka aikata shi. Na'am. Wato maganin iska na farko daga cikin waɗanda na ce zan bayar, za ka samu ganyen tsamiya. Ganyen tsamiya shine za a samu. Wannan ganyen tsamiyar, sai idan aka samu sai a dake su, a dake su sosai ya koma gari. Idan ya koma gari, sannan sai ka samu ƙwarya, ƙwarya. Idan ka samu ƙwarya, sai a rubuta maka Ayat Kursiyu kafa bakwai, Laqad ja'akum zuwa ƙarshe kafa bakwai, Amanar Rasulu kafa bakwai, sannan Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa bakwai, Falaki shi ma kafa bakwai, Suratul Nas zuwa ƙarshe kafa bakwai. Wannan rubutun sai a wanke shi a cikin wannan ƙwaryar. Idan ka gama wankewa, sai a diba wannan garin ganyen magaryan da wanda aka dake, sai a zuba shi a ciki, sannan sai ka rufe shi da fefe. Bayan awa 3, sannan sai ka je ka yi wanka da shi, ko ki je ki yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Ki yi ƙoƙari aka za a dinga rubuta maki har tsohon kwana 7. Har tsohon kwana 7 kullum sai a ringa wanka da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan maganin iska sai ya zama tarihi a rayuwarki. Na'am, maganin iska na biyu, ana samun wato tafarnuwa. Ana samun tafarnuwa ya dan yawa. Sannan sai ka kara samun albasa. Ka kara samun albasa, amma faran albasa shi ma ya dan yawa. Sannan wannan tafarnuwa da albasa din shine ake haɗewa, sai a dake su, a dake su sosai. Idan ya daku sai a shanye shi. Idan ka shanye shi, sai ka dinga yin hayaki da shi da daddare kafin ka je ka kwanta, amma sai ka watsa ruwa a jikinka. Ana so ya zamanto cewa jikinka yana da lema. Idan ka watsa ruwa a jikinka, kana fitowa sai ka zuba turare a cikin hayaki, sai ka hayaka, sannan sai ka je ka kwanta. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, sai ka rabu da dukkan wani bakakin iska da yardan Allah. Wannan wato maganin iska guda biyun da muka bayar, maganin iska ne wanda suke mujarrabu.
In dai kana fama da iska ko kina fama da iska, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri, insha Allah zaka gode wa Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.